يوم الدين وبعد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da karatunmu na Ash-Shama'ilul Muhammadiyya wal Khasa'ilul Mustafawiyya na al-Imam Tirmidhi. A yau insha Allah za mu yi darasi na 14, kuma za mu tashi babu ma ja'a fi idami Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Babin da ya zo yana bayani dangane da irin miyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idam ana fassara shi da miya, amma ba miya ne kawai ba. Duk abin da zaka haɗa abinci ka ci da shi ya ɗan ƙara taste, ana ce masa idam, sawa'un ya zama mai ruwa-ruwa ne ko wanda bai da ruwa. Yanzu idan zaka ci abin nan dankali ko doya ko rogo, sai aka kawo maka ƙarago wanda aka daka shi da gishiri da yaji, to ya zama miyan kenan, ya zama idam. Wato abin da dai zaka haɗa abinci ka ci da shi domin ya fi shiga, ya ƙara ɗanɗano, ya ƙara taste, shi ake cewa idam. Saboda haka nama ma yana zama mai idam. Ka zo kana haɗawa kana ci da abinci, sai ya ƙara wa abincin taste. Kamar yanzu irin abincin Saudiya busasshen nan, Bukhari ko makamancin wannan, wani lokacin in ka zo kana cinsa sai ka ji wani iri, amma in ka haɗa shi da addajaja alal faham ko mashwiya, wata kaza da aka gasa ta da gawayi ko aka gasa ta da inji, sai ka dinga yanka. To shi yasa a cikin babin za ku ji an ambaci nama. Yace wa fi 33 hadisan, akwai hadisi 33 a wannan babin kenan. Ma duk babukan da muka karanta a baya ba wanda ya kai shi tsawo. Hadisi na farko, al-Imam at-Tirmidhi ya ce haddathana Muhammad bin Sahl bin Askar wa Abdullah bin Abdurrahman qala haddathana Yahya ibn Hassan qala haddathana Sulaiman ibn Bilal عن هشام بن عروة عن أبيه عن عائشة رضي الله عنها أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: نئم الإدام الخل. قال عبد الله بن عبد الرحمن في حديثه: نئم الأدم أو الإدام الخل. Wannan hadisi ingantacce ne, kuma Imam Muslim ma ya rawaito shi. Hadisin Hisham bin Urwa, shi kuma ya karɓo daga babansa, shine Urwatu bin Zubair. Shi kuma ya karɓo daga khalansa, ya findonsa Aisha radiyallahu anha. Saboda Urwatu bin Zubair dan Asma'u binti Abi Bakar ne, uwan Aisha. Tace anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, manzo Allah sallallahu alaihi ya ce ni'mal idamul khallu, ma dalla da miya al khallu ma'i. Qala Abdullahi bin Abdurrahman, Abdullahi bin Abdurrahman ya faɗa fi hadisi hadisa ni'mal udum, ma dalla da miyoyi, in ana jam'in miya, kaga jam'in idamin kenan. Awil idamu, ko kuma cewa kai miya alkhallu ma'i. Wato wannan shakka ne mai ruwa, udum aka ce jam'i aka yi udum ko kuma al'idam aka ce. Amma na ina son ku gaya min menene maɗi ne. Eh, wa ya san maɗi a nan? Amma kun bani mamaki. Yawwa. Da ɗin ya yake, ya yake? Test ɗinsa fa. Amma da zaƙi ko babu? Da ɗan zaƙi-zaƙi, amma bai kai zuma ba. Shine alkhallu. Idan ka samu gurasanka sai ka sa wannan maɗin, ka ga zame maka mai miya. Haka in ka sa zuma, shi ma ya zame maka miya. So da haka kaga abu ne wanda yake da ɗan zaƙi-zaƙi zai ƙara, kamar masa dai, ba ana cin masa da zuma ba, to shi ma gurasa sai a sa masa maɗi, kaga ya ƙara masa taste kenan. Ta ce madalla da miya idan ya kasance wato ainihin maɗi. To amma a nan malamai suka ce ba yabon maɗin aka yi ba, domin maɗi yana da ɗaci-ɗaci kamar yadda ka ce. Kaga ɓata zuma ma yake yi, idan inda za a sa maɗi a cikin zuma, zuman ta lalace. To manzala sama ya ce a kawo masa miya ne, sai ba a samu wata miyan ba sai maɗin sai aka kawo masa.
To sai ya yabi maɗin a wannan lokacin saboda ya daɗaɗa wa wacce ta kawo masa wannan maɗi ɗin. Ya ce madalla da miya maɗi, amma inda za a samu naman kaza kaga ya fi madalla, ko a samu wani farfesu na kaji ko na kayan ciki kaga ya fi shi ai. To saboda haka a nan ba ana nufin an fifita maɗi a kansa ba ne, amma in iyalanka sun yi iya ƙoƙarin su sai ka yaba musu dan abin da suka samo maka kenan. Saboda haka duk wacce ta kawo abincin nan kaga za ta ji daɗi idan an ce madalla da wannan miyan. Miya ce miyar kuka kafta kafura, ba ka yi cefe ne ba, sai aka rangada mata magi da gishiri da ka zo kai ɗan na kace kai madalla da wannan miyan, shikenan miya ta fito. To kaga su kuma mata suna son a yaba musu. In sun girki ka kushe yana ba su haushi, ko da kuma bai yi kyau ba fa, in ka yaba kuma suna jin daɗi, ko sun san ba su yi ƙoƙari ba, tunda dai ya daɗaɗa maka kawai. Kuma ko sun san ƙarya kake yi, yabon ba na gaskiya ba ne, suna jin daɗin wannan yabon inda ka yaba musu ba, sun san ba gaskiya ba ne amma su ji daɗi. رأيت نبيكم صلى الله عليه وسلم وما يجد من الدقل ما يملأ بطنه. Wannan hadisin shi ma ingantacce ne, hadisin Imam Muslim, kuma mun karanta irin su a baya. Hadisin Simak bin Harbin ya ce sami'tu Nu'man ibn Bashir, na ji Nu'man dan Bashir sahabi ne, ya kula yana cewa alastum fi da'amin wa sharabin ma shi'tum, alastum ba ku kasance ba, fi da'amin kuna cikin abinci bajaja, wa sharabin da abun sha kaca kaca, ma shi'tum abun da kuka ga dama, ma'ana ku ci abun da kuke so, ku sha abun da kuke so, ruwan ma kala kala, kamfani daban-daban, ga juice kamfani daban-daban, abinci kala-kala, kullum kuma ƙara nau'ukan abincin ake yi. In kai yawo ka je wata ƙasar sai ka ga abincin da baka taɓa ganin irin kalansa ba, ko a TV baka taɓa gani, ko a bidiyo baka taɓa gani. Saboda haka abincin kullum ƙirƙiro shi ake yi. To yanzu kuna sai ce to kuna cikin abinci baja-baja, ga abun sha irin wanda kuke so kala-kala, wato kuna cikin jin daɗin ku. Mu ba mu samu irin wannan ba a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana ku gode wa Allah akan wannan. Shi yasa ce laqad ra'aytu nabiyakum, amma na ga annabinku sallallahu alaihi wasallam wa ma yajidu min ad-daqali, baya samu daga dibino marar kyau bushashe ma yamda ubadana wanda zai cika cikin sa. A ce dibino ma irin wanda yake bushe wannan wanda baya da nama sosai, baya samu wanda zai cika cikin sa da shi. Amma ko kuma ga abinci kala kala, wani ma kai kala biyar yake a gidansa. Yace to kuna cikin ni'ima, mana ku gode wa Allah subhanahu wa ta'ala. To muhallin sha shine da'amin wa sharabin, abinci da abun sha. Ai yan uwan juna ne, in ka ci kuma sai ka sha, kulu wa sharabu. Hadisi na gaba, haddathana Abdatu ibn Abdullah al-Khuzai qala haddathana Muawiyah ibn Hisham an Sufyan an Muharib ibn Dithar an Jabir ibn Abdullah qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ni'mal idamu al-khallu. Wannan hadisin irin na baya ne, ingantaccen hadisi, ya ce ni'mal idamu ma dalla da miya al-khallu mai. حدثنا هناد قال حدثنا وكيع عن سفيان عن أيوب عن أبي قلابة عن زهد بن الجرمي قال كنا عند أبي موسى الأشعري فأتي بلحم دجاج فتنحى رجل من القوم فقال ما لك؟ فقال إني رأيتها تأكل شيئا نتنا فهلبت ألا آكلها. قال أدن فإني رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم يأكل لحم دجاج. Wannan hadisi ingantacce ne kuma Bukhari da Muslim masu ruwaito shi. Hadisin Zahd al-Jarmi ya ce kunna inda Abi Musa al-Ash'ari, mun kasance wajen Abu Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu, sahabi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine Abdullah bin Qais. Yace fa utiya bi lahmi dajajin, sai aka zo aka kawo naman kaji. Dajajin jam'u dajaja ne, wato naman kaji. Fatanaha rajulun min alqawmi, wani mutum daga cikin mutanen fatanaha sai dan koma gefe. Fatanaha ya nisanta, ma'ana sai ya nuna bere ci bai koma gefe. Faqala, sai Abu Musa al-Ash'ari sai ya ce masa malaka, Me ya faru? Me yake damunka? Ya ka koma gefe? Za a kawo naman kaji kuma ka koma gefe. Faƙala, sai ce, inni ra'aituha ta'kulu shay'an natinan. Yace ni na ga kajin nan suna cin wani abu natinan mai wari. Ka san kaji suna cin ba haya ma ko? Yace to na ga suna cin wani abu mai wari, fa halaftu, sai na rantse, Allah akula, ba zan ci naman kaji ba. Yace sai na rantse nace wallahi tallahi ba zan ci naman kaza ba, kaza kazamiya ce, tana cin ainihin ba haya. Saboda haka shi wannan ya ɗauka zai tasiri a naman ne, wannan abin da take ci ɗin. Ƙala, sai Abu Musa al-Ash'ari sai ce masa, udnu, kusanto, ka matso kusa, fa inni ra'aytu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya'kulu lahma dajajin, ai na ga manzo Allah sallallahu da ido na yana cin naman kaji. Kuma hadisin Bukhari da Muslim. Saboda haka ko da kaga yana cin kazanta, to ai bai haramta shi ba, bai haramta cin naman sa ba, saboda manzo sallallahu yana cin wannan nama din. Saboda haka kar wani ya ce to ai duk dabba wanda take cin najasa ba za a ci ba, ba haka ma ne, ana ci. Duk da akwai malamai da suka ce idan dabba tana cin najasa za a tsare ta kwana 40 kafin a ci namanta, amma babu dalili akan wannan. Saboda haka ba ruwaito an kawo naman kaza manzo sama yana barin ta kwana 40 kafin ya ci ba. Saboda haka ana cin naman kaza. Kenan wannan hadisin ya nuna a zamanin sahabbai ma ko zamanin manzo Allah sama akwai kaji, kuma suna cin naman kaji din. حدثنا الفضل بن سهل الأعرج البغدادي قال حدثنا إبراهيم بن عبد الرحمن بن مهدي عن إبراهيم بن عمر بن سفينة عن أبيه عن جده قال أكلت مع رسول الله صلى الله عليه وسلم لحم حبارا. وانا حديث ضعيف، ما معناه سمي كيوني إن شاء الله. Yace hadisin Fadl bin Sa'ad al-Araj al-Baghdadi daga Ibrahim bin Abdurrahman bin Mahdi, daga Ibrahim bin Umar bin Safina, daga babansa Umar bin Safina, daga kakansa Safina. Kala ya ce akaltu ma Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam lahma hubara, na ci tare da manzon sallallahu alaihi lahma hubara, naman zabbi shine hubara. Duk da zabuwa na ce mata addikun rumi da Larabci. Me addik? Zakara ko? Zakara. To yake cewa addikun rumi, zakaran turawa shine mai suke cewa zabuwa, amma nan hubara ana nufin zabuwa. Saboda sun fassara shi suka ce da'irun ma'rufun tawilul unuqi ramadiyul launi lahmuhu baina lahmi dajajin wa bad'in. Yace wani tsuntsu ne saninne wanda yake da dogon wuya mai ruwan toka, namansa yana tsaka-tsaki tsakanin naman kaza da naman agwagwa. Kaga zabuwa kenan, duk siffan na me? Na zabuwa ne. Sai halatta a ci naman zabuwa. Kuma naman zabuwa ma yafi lafiya suka ce ko? Sun ce yafi na kaji lafiya da na agwagwa. Wa fil hadisi dalalatun, a hadisin akwai nuni inji Imam Tirmizi ala akali dajaji, a bisa halatta a ci naman kaji, wa annahu min at-tayyibati, cewa yana daga cikin tsarkakan nama, ba min al-khaba'is ba ne. Saboda nama ne mai tsarki, ya halatta a ci wato ainihin naman kaza. To kaga irin wannan mu tuntunin dama babu jayayya, an riga an saba irin hukunci irin na cin naman kaza, naman akuya, naman saniya, ba buƙatar ma ka kawo aya ko hadisi, saboda ma ulima min addini ne bi darura. Da wani yau zai zo ya ce haramun ne cin naman kaza, sai mu ce yayi ridda, ya bar addinin musulunci kwata-kwata, saboda ai duk duniya kowane musulmi ya san halal ne. So ba za ka yi inkarin abun da aka sallama aka miƙa wuya cewa halal ba ne. Hadisi na gaba, حدثنا علي بن حجر قال حدثنا إسماعيل بن إبراهيم عن أيوب عن القاسم التميمي لحم دجاج، وفي القوم رجل من بني تيم الله أحمر كأنه مولى، قال فلم يدن، فقال له أبو موسى ادن فإني قد رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم أكل منه، قال إني رأيته يأكل شيئا فقذرته فحلفت ألا أطعمه أبدا. Wannan kaman wancan hadisi na baya ne, hadisin Zahad al-Jarmi Yace kunna inda Abi Musa al-Ash'ari, mun kasance wajen Abu Musa al-Ash'ari. Kala ya ce faqaddama da'amahu, sai gabatar da abincinsa. Wa qaddama fi da'amihi lahma dajajin, sai gabatar da naman kaza a cikin abinci, wato ya kawo naman kaji a cikin abincinsa. Wa fil qaumi rajulun min bani Taymillah, a cikin mutanen akwai wani mutum daga Banu Taymi. Kuma Taimillahi aka ce muku ko? Kamar suna laƙabi da wannan Banu Taymin. Akwai Banu Tamimin, akwai kuma Banu Taymin. Banu Taymin ƙaramar ƙabila ne, bata kai Banu Tamimin ba. Banu Tamimin ƙabila ce da ake alfahari da ita. Har Jarir ne yake cewa idza ghadibat alayka Banu Tamimin wajadta an-nasa kullahum ghidaba. Idan Banu Tamimi suka yi fushi da kai, to duk mutane ma za ka samu suna fushi da kai saboda girman ƙabilan. To amma ƙabilan Taimu kuma 'yar ƙabila ce ƙarama. Suka ce wa yuqbal amru hina taghibu Taimun wa la yusta'zanuna wa hum shuhudu. Yace idan ma Banu Taimi ba sa nan ana hukunta al'amari, in kuma in ba sa nan ana hukunta abu, in suna nan ba za a nemi shawaransu ba. Kaga su ba komai ba ne kenan. Amma dai kabila ne mai daraja, kuma kabila ce ta Imam Malik At-Taimi. Ahmaru mutumin ja ne ba baki ba ne, ka annahu maulan, amma kaman bawa ne da aka inta shi mutumin. Kala sai ya ce, kala sai mai ruwa hadisi ya ce falam yadanu, shi bai kusanto ba. Bismillah ga naman kaza, shi kuma kawai sai koma gefe ba ya ci. Kuma zamanin daɗin kaga in an samu abinci akan daɗe ba a samu abinci ba, in an samu kaga kowa zai so ya ci. Faƙala lahu Abu Musa, Abu Musa sai ya ce masa udnu, ka kusanto, fa inni qad ra'aytu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam akala minhu, na ga manzo Allah sallallahu alaihi ya ci daga naman kazan nan. Zaka manzo sallallahu yana cin naman kaji. Kala sai mutumin ya ba da uzurinsa, ya ce inni ra'aytuhu, ni fa na ga kazan nan ko zakaran nan ya akulu shay'an, yana cin wani abu, faqadhirtuhu, sai na ga kazantan abu, wato yana cin abu mai kazanta. Fa halabtu alla at'amahu abadan, sai na rantse ba zan ci naman kaza ba har abada, har abada. Kaga nan sai ka fara ko? Sai ka fara ya ci. In ya kafara shikenan. Amma naman kaza ba nama ne na yarwa ba ko? Duk da cewa mu a wajenmu ne a nan naman kaza ya fi naman saniya ko rago muhimmanci ko? Amma a ƙasashen Larabawa nan naman kazan shine mai arha, naman babban dabba kuma shine mai tsada. Eh, saboda haka naman rago ko saniya ya fi tsada akan naman kaza, domin kaji ga sunan bajaja. Eh, su ana kera su ai, ana gonan su su yi ta haihuwa ba adadi. Amma kaga shanu da abun nan kiwon su yana da wahala. Saniya sau ɗaya take haihuwa a shekara, tinkiya ma kila haka, su akuya duka wayannan bara dai yana da wuya su haihu sau biyu a shekara. To naman su ya fi tsada a wancan ƙasashen. Amma mu kuma kaga naman kaza ya fi muhimmanci, duk da cewa mu ma yanzu kajin fa sun fara arha ɗin, domin da ba a ganin su a saman tukuba ne, sai dai tsire. Amma yanzu kajin ga suna ana abin nan, ana gasa su a tukuba a kan titi ana wasu. أحمد الزبيري وأبو نعيم قال حدثنا سفيان عن عبد الله بن عيسى الرجل من أهل الشام يقال له عطاء عن أبي أسيد قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم كل الزيت والدهن به فإنه من شجرة مباركة. وانا حديث إن تشتني كما إمام أحمد ما رويتوش حديث أهل الشام كنا الرجل من أهل الشام، حديث أبو أحمد الزبيري da Abu Nu'aym dukkanin su sun karbo daga Sufyan al-Thawri, shi kuma daga Abdullah bin Isa, daga wani mutum daga cikin mutanen Sham ana ce masa Ada, daga Abi Asid ya ce kala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzo ya ce kulu zaita, ku ci mai, man zaitun kenan, kaman a ce maka man girki, ka sa mai a abincinka ka ci, ko tuwo ko shinkafa ko dambu. Yace waddahinu bihi, kuma ku shafe jikinku da wannan mai din.
Ku dinga shafe jikinku da shi. Fa innahu min shajaratin mubaraka, saboda wannan man daga bishiya ce mai albarka, ita ce bishiyar zaitun wanda ake samunta a Sham da yawa. Kusan zai wuya kaga wani gida a Jordan wanda babu bishiyar zaitun, kuma galibi da shi suke karyawa da gurasa da wannan man zaitun din, sai a sa masa wani abu ya zama kamar miya. To sai ya ce to ku dinga yin miya da zaitun, kuma an samo shi daga bishiya wanda take mai albarka, kuma ana shafawa a jiki ma kamar man kaɗanya ne, ana ci kuma ana shafawa a jiki kuma fata ta yi kyau. To haka man zaitun shi ma ana shafawa a jiki. To kaga wannan ya nuna kenan ya halatta a ci man zaitun, a yi miya da shi, ko dambunka ko shinkafanka ko tuwonka ko makamancin wannan, ko in za ka yi miya. To da aka ce bishiya ce mai albarka saboda tana da 'ya'ya kuma tana yin magani, bayan kasancewanta abinci, kaga man abinci, 'ya'yan ka ci shi ma zai maka abinci, sannan kuma man shi kansa kuma magani ne, ana magunguna da yawa da man zaitun. Sannan kuma za a shafa shi a jiki fata ta yi wato ta yi kyau ta yi laushi. حديث نقب حدثنا يحيى بن موسى قال حدثنا عبد الرزاق قال حدثنا معمر عن زيد بن أسلم عن أبيه عن عمر بن الخطاب رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم كلوا الزيت والدهن به فإنه من شجرة مباركة. شما كما وانشان حديث كلوا الزيت كتمي mai zaitun, haka man gyaɗa, haka man masara, duk ya halatta a ci, ko man riɗi ko man alkama, duka wayannan ana yin mai da su. Yanzu kaga mu a nan ba a yin man masara ko? To amma man masara kuma ƙasashen Laraba shi yafi daraja ma, ya fi man gyaɗa ma daraja. Amma mu ba mu san yadda ake tatse man masaran ba, amma gyaɗa kaga mun iya tatsewa. Amma mai masu kyau a kamfanonin kaje sai kaga hoton masara ne, mai ne na masara shine yafi kyau. To saboda haka ko man masara ko man zaitun ko man menene ma ne, ko na gyaɗa ko na riɗi, akwai man riɗi simsim, duka ku ci, ku yi amfani da shi, shafa a jikinku, daga bishiya ce mai albarka. قال أبو عيسى وكان عبد الرزاق يضطرب في هذا الحديث. إتي عبد الرزاق ينا روروة أو أن حديث، فربما أسنده، wani lokacin yakan kawo shi da isnadinsa har zuwa manzala sallama, wa rubbama arsalahu, wani lokacin kuma sai ya aika shi, ma'ana bai zai kawo shi da isnadi ba, sai ya kawo shi mursal. Asalin hadisi mursal yau ila nabi sallallahu alaihi wasallam, wato ba a faɗi sahabin ba. Wa mursalun minhu sahabiyun saqat wa qul garibu ma rawa rawin faqat. Saboda haka ba a faɗi sahabi ba. To amma a islahin malamin hadisi kuma ana faɗan mursal ana nufin munqadi, hadisin da isnadin sa bai cika ba. Daga nan aka abin nan Ibi Abu Dawud ya sa littafin sa Marasil, Marasilu Abi Dawud, hadisai waɗanda suke yankakku. To asalin hadisin ya zama wato ainihin da'ifi, amma ya samu abin nan in an yanke shi, to a wani wurin an kawo shi musnad, tunda an kawo shi musnad shikenan sai zama hadisi wanda yake ingantacce kenan a wancan riwaya. Saboda haka ko da a wani wuri ya zo munqadi, ya zo a wani wuri wanda yake musnad, shine muttasili, hadisin sai zama ingantacce. Hadisi na gaba haddathana Muhammad bin Bashar قال حدثنا محمد بن جعفر وعبد الرحمن بن مهدي قال حدثنا شعبة عن قتادة عن أنس بن مالك قال كان النبي صلى الله عليه وسلم يعجبه الدباء فأتي بدعام أو دعي له فجعلت أتتبعه فأضعه بين يديه لما أعلم أنه يحبه. Wannan hadisin ingantacce ne kuma Imam Ahmad ma ya ruwaito shi. Yace abin nan hadisin Muhammad bin Bashar daga Muhammad bin Ja'far daga Abdurrahman bin Mahdi, dukkaninsu sun karbo daga Shu'bah, daga Qatada, daga Anas bin Malik radiyallahu anhu, Allah ya daɗe shi. Kale ya ce kana Nabi sallallahu alaihi wasallam yujibuhu dubba'u, manzo sama ya kasance yujibuhu dubba'u, kabewa tana kayatar da shi, ina son cin kabewa. Fa utiya bi da'amin, sai aka zo masa da abinci, au du'iya lahu, ko aka kira shi zuwa ga abinci, faja'altu atatabba'uhu, in ji Anas bin Malik, sai na haɗu ina ta bibiyan kabewan, fa ada'uhu bayna yadayhi, sai in ajiye shi a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, lima alamu annahu yuhibbuhu, saboda na san yana son kabewa. Hadisi ne ingantacce, Imam Ahmad ma ya ruwaito shi.
Addubba shine alqar'u. Alqar'u shine Samaru yaqtin, Samaru shajari yaqtin shine kabewa. To kabewa ana yayyanka ta ne a abinci ko? Ana yayyanka ta. Mu na ba mu san muhimmancin kabewa ba, amma kana sun san muhimmancin kabewa. In za a miyan taushe to ana haɗawa da kabewa. Duk inda ake sai da yakuwa da alayyafo to zaka samu ana sai da kabewa a Kano. To zaka sai a haɗa da ita, da ita ake miyan taushe. To kuma ana yayyanka ta kuma a dafa ta da abinci. In an yi abincin sai a yayyanka a ƙara a kai. To maza su yana so, tana da laushi, tana da daɗi. To sannan kuma kabewa an ce tana maganin kidney stone, dutsen da yake fita a ƙoda. Tana wanke ƙoda kenan ko, tana cire dattin wato ƙoda idan ana cinta. To maza su yana son kabewa. Ka san shi abinci sha'awa ne, sai ka ga abin da ya burge ka kuma bai burge wani ba. Wani doya ya fi so, wani dankali ya fi so, wani dankalin tura, wani dankalin Hausa, wani gwaza, kowa da abin da yake so. Naman ma kala kala, wani ya fi son kifi, wani naman kaza, wani naman shanu, wani naman awaki, wani kayan ciki, wani ganda, wani bindi, kowa da irin abin da ya fi so kuma. Saboda haka jikinka ne zai nuna maka me ka fi so. Saboda haka kila kai ka fi son doya akan kabewa, ko ka fi son ainihin dankali ko makamancin wannan. Saboda haka maza su in aka dafa abinci ana yayyanka kabewa, a haɗa da kabewa a dafa, sai ya dinga bibiyan kabewan yana wato ainihin yana ci. To shikenan Anas bin Malik tunda ya fahimci yana so sai ya dinga zazzabo kabewan yana sawa a gabansa. Wato kamar yanzu an yi shinkafa da wake ko shinkafa da doya, to kaga wani sai kaga ya fi son doyan, sai kaga yana ɗan zazzabo doyan yana ci. Wani kuma wake ya fi so, wani taliya. Saboda manzon sun yana son kabewa, suna so kuma suna son yakuwa, suna son yakuwa da tuwon burabusko kuma, da tuwon burabusko da yakuwa bare bare suna son sa, musamman dalili ba. To saboda haka kowa da abin da ya fi so, sai kaga in an kawo abinci kala kala kowa da abin da yake bibiya. Wani kuma akwai tsoka da yawa an barbada tsokan nama, tsokan yake bi, shi kuma ya fi son tsokan kenan ko. Amma al'adar mu dai za a ce kwaɗayi ne kawai, bara a baka uzuri ba a nama kan, tunda samun sai na wahala ko, samun sai na wahala. To an kawo abinci da nama kana ta bibiya, ka can ka ɗauko nama a gaban mutum ka ajiye a gaban ka, ai ka zo mai haɗama kenan ko. A wannan kar kai wannan. Amma in ga doya, ga dankali, ga wake, ga shinkafa, kana dinga zaɓo dankali, kaga wannan za a ce ya fi kafi sha'awan sa ne. Amma nama kan ba wanda baya sha'awan nama ai. Dan yanka yanka ƙanana ƙananan nan, kar ka dinga bibiyan su, ka ci iya na gaban ka kawai yafi, kar a ji haushin ka. Hadisi na gaba, haddathana Qutaybah ibn Sa'id qala haddathana Hafs ibn Ghiyath an Isma'il ibn Abi Khalid an Hakim ibn Jabir an abihi qala dakhaltu alayya, babu yawun ɗin nan. دخلت على النبي صلى الله عليه وسلم فرأيت عنده دباء يقطع فقلت ما هذا؟ قال نكثر به طعامنا. Wannan hadisi ingantacce ne shi ma Abu Dawud ya rawaito shi da Nasa'i bayan Tirmidhi din. Hadisin Isma'il bin Abi Khalid da ya karbo daga Hakim bin Jabir. Shi kuma Hakim ya karbo da an abihi daga Jabir. To a nan Jabir bin Tariq ake nufi. Sahabi ne ba Jabir bin Abdullah ba. Eh, shi ma sahabi ne Jabir bin Tariq. Qala ya ce dakhaltu ala nabi sallallahu alaihi wasallam, na shiga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fara'aitu indahu dubba'a, sai na samu kabewa a wajensa, yuqaddau ana yayyanka ta, ana yayyanka kabewan za a sa abinci a dafa, kaman doya kenan mu ko ana yayyanka doya ko dankali. Fa qultu sai nace ma haza, to me yasa ake sa kabewan nan? Qala sai ya ce nukassiru bihi ta'amana, muna yawaita abincin mu da shi. Eh, wato in mun sa kabewan sai abincin yayi yawa. Kaga ya kamata talaka yana shuka irin su kabewa, irin su yakuwa da alayya ko a gidan zan sa su salak da sauransu. Ka dan yi abincinka mai tsada sai ka ƙara da ganye don ya ƙara yawa, ka ƙara da kabewa da sauransu. Kuma yaranka in suka saba cin sa daɗin sa za su ji. To kaga tunda shinkafa ta yi tsada ba sai a ɗan dinga dabaru ba, a samu wasu abubuwa in ka sayi mai tsadan sai ka samu mai ɗan arha arha kana Ƙaƙƙara abun nan ɗin, kana ta ƙara abincinka don ya ƙaru yayi yawa. Irin su tafasa, kaga tafasa ba ta tsada sosai. To ma mutum ba su ya ci ta ita kaɗai ba, sai ya ɗan dinga barbaɗa ta kan abincin ba, ai zai ƙara wa shinkafan auki. Irin su abin nan mai rama da sauransu, duk ba za su yi wahala ba, gidanka za ka shuka. Saboda haka ana fidda ganyen ana haɗawa da abinci ana ci, saboda nukassiru bihi da'amana, don mu yawaita abincinmu da shi. So akwai hanyoyi da ake yawaita abinci. Amma kaga dankalin turawa kan ba yawaita abinci ba ne, don sai mai kuɗi ne zai iya sayan sa ko da sauransu. Sai ya ce qala Abu Isa, Abu Isa ce wa Jabirun haza huwa Jabir ibn Tariq. Jabir shine Jabir dan Tariq. Wa yuqalu Ibnu Abi Tariq, ana ce masa dan Abi Tariq. Wa huwa rajulun min ashabi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mutum ne daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wala na'rifu lahu illa hadha alhadith alwahid, ba mu san yana da wani hadisi ba in ba wannan hadisin kwa ɗaya ba. Wa Abu Usudul Ghaba na Ibn Abdul Barri, irin su Tamyizus Sahaba na Ibn Hajar, duk in ka bi zaka gano sunan sahabbai wanda suke ba shahararru ba. Hadisi na gaba, haddathana Qutaybah ibn Sa'id, haka ne ba? An Malik ibn Anas an Ishaq ibn Abdullah bin Abi Talha annahu sami'a Anas ibn Malik yaqulu inna khayyadan da'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam li ta'amin sana'ahu, faqala Anas فذهبت مع رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى ذلك الطعام، فقرب إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم خبزا من شعير ومرقا فيه دباء وقديد. قال أنس فرأيت النبي صلى الله عليه وسلم يتتبع الدباء حوالي الصحفة فلم أزل أحب الدباء من يومئذ. حديث يسيء شما بخاري ده مسلم sun ruwaito hadisin. Hadisin Qutayba ibn Sa'id ko ya karbo daga Malik dan Anas, wato Imam Malik kenan. Shi ko daga Ishaq bin Abdullah bin Abi Talha, shi kuma ya ji daga Anas bin Malik, sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya kudu yana cewa inna khayyadan, haƙiƙa wani tela, shine khayyadan mai dinki, tela madinki kenan. Da a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam da ami sana'ahu, ya kira manzon Allah sallallahu alaihi wasallam domin cin wani abinci da ya san'anta shi, wato abincin da ya dafa. Yace manzon sallallahu alaihi yayi haka ake yi, sai ka dafa abinci ka kira abokanenka ko wasu mutane ka ce su zo su ci abincin. Kaga wani in ba wannan ba ma bai zo gidanka ba. Faqala Anas, Anas zai ce fa zahabtu ma Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sai na tafi tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ila zalika da'ami, zuwa ga wancan abincin don mu je mu ci abincin, wato ya zama dan rakiya. Fa qarraba ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam khubzan min sha'iri, sai ya kusanto wa manzon Allah sama gurasa na sha'ir wa maraqan da romo, fihi dubba'un, a cikinsa akwai kabewa, wa qadidun da kilishi, shine qadid, naman da aka busar aka sa masa gishiri. To amma su kilishin Larabawa ba lalle sai an soya shi ba, a busar da naman ya bushe tare da gishirinsa, kawai in ka zo sai ka dinga balla kawai kana ci kawai, kuma daɗi yake da shi kamar an dafa. Sun ce ma wannan naman ya fi amfani a jikin mutum. Soye abin nan, gashe abin nan, wannan busasshen naman ya fi gasasshen nama amfani a jikin mutum. Gasasshe kuma ya fi soyayye, soyayye kuma ya fi dafaffe. Ai duk an zuƙe ruwan nama in an dafa shi, in dai an sa masa ruwa. Kaga soyayye kuma sai an sa masa ruwa an dafa shi ake sake abin nan, ake sake soya shi. To in an haka aka yi, kaga an riga an tsabe ruwansa, ko kuma an abin nan an soya shi an sa masa mai ba tare da an dafa shi ba. To amma gasasshe kuma kaga man jikinsa ne yake dafa shi galibi. To saboda haka yana nan a ɗanye ɗanyensa, a namansa. Saboda haka suna cewa busasshen naman da ba a gasa ba shine nama, shine laham. Akwai laham, akwai nisfu laham, akwai la shay'a. Laham shine nama busasshe wanda bai ga wuta ba, aka busar da shi aka ci shi haka, to yana nan a namansa. Akwai nisfu laham shine wanda aka gasa, rabin nama kenan, don maiƙo maiƙon ya tafi ya bi abin nan, ya bi wuta da sauransu. Akwai kuma la shay'a, suka ce shine naman da aka dafa duk an tatuke shi gaba ɗaya, mansa da komai an cire masa, kawai kai naman kawai kake ci. Eh, sinadarin da ke cikinsa ɗin duk ya bi ruwa. Sai kai ƙoƙari ka sha romon, ka tattare ruwan da ya fita daga jikin nama.
Kar kai biyu ba, kar kai babun gaba ɗaya. Suka ce wannan bare bai da amfani sosai. Yana da amfani, ya fi shinkafa amfani a jikin mutum, ya fi sauran abinci. Sannan ya yawa kuma shi ma yana cutarwa. Wa maraƙan ko da romo, maraƙan shine romo, fihi dubban, akwai kabewa a ciki, ka kenan kabewa da romo kenan, wa qadidun da kuma kilishi, wato shine naman da aka busar an sa masa gishiri sai aka jefa shi a cikin miya din, a cikin romon. Wai kun san romon ma kuwa? Wasu ba su san romo ba. Yawa, romo da ne ake romo, yanzu ka ai ba romo ba ne ko, yanzu dage-dage ake yi, dage-dage sunan nan yanzu. Romo za shasham kenan da fulatanci. Shi za a gan shi kawai jaja ne kaman abun nan, dan abun nan din ne, me ake cewa abun dabban nan, abun nama, kitse ne ake ce masa ko menene? Yau ɓargo, dan ɓargo ɓargo, kitse kitse kawai, ruwa ruwa haka za ka gan shi da ɗan mansa kawai shi. Ruwa ne kawai, ba wani tattasai ko wani abun nan da yawa. To kaga shine romo kenan. To wannan romo akwai dubba a ciki da kuma kilishin. Qala Anas, ana ya ce fara'aitu nabiy sallallahu alaihi wasallam yatatabba'u dubba'a. Sai na ga manzo sama yana ta bin me kabewa. Dala ga kilishi ga kabewa, kai yanzu in kai ne wanne ne zaka bibiya? Naman. Shi zaka dinga bi. To saboda ya fi son kabewa akan naman. Eh, ya fi son kabewa akan naman. To amma shi ma lokaci ne ya zo wani hadisi, Allahu ahabbu ilayya min ghairi. Na fi son nama fiye da wani sa, kuma ko shakka babu nama ya fi kabewa amfani. Amma wani lokacin kuma zaka so ka ci irin wannan ɗan itace itacen da ɗan ganye ganyen. Za ga mai kuɗi idan ya gaji da cin farfesu da nama sai ka je yana neman zogale da ƙarago, sai fi mar daɗi. Sai a kawo ga shi naman kaca kaca, amma shi yana bin wannan ɗan zogale zogale, ɗan ganye ganyen nan. To saboda shi ya riga ya saba da wancan ne kawai. Amma kai talaka kuma hankalinka yana can. Saboda haka sai dinga bibiyan shi wannan kabewan hawali sahfa, a gefe gefen kwano. Falam azal uhibbu dubba'a, ya ce ban gushe ba inji Anas, ina son kabewa min yomi izin, tun daga wannan ranan. Saboda haka tun daga nan na ga manzo sama yana son kabewa, sai na ji ni ma ina son kabewa. Wato lokacin ba za ka san muhimmancin ba sai ka ga wani yana amfani da shi yana son sa, sai ka gane a sai muhimmi ne, to sai ka ji kana son abu. To kaga miyar kuka ma yanzu an gano cewa tana da amfani. Likitoci wai tana magunguna da yawa. To kaga da kuma ba a san muhimmancin ta ba. To kaga miyar kuka tana da muhimmanci, musamman in ka sa mata yaji da nama, ta yi kyau sosai. Za ta yi daɗi kuma za ta yi amfani a jikinka. Hadisi na gaba, haddathana Ahmad ibn Ibrahim ad-Dawraqi wa Salamatu bin Shabib wa Mahmud ibn Ghailan qalu haddathana Abu Usama an Hisham ibn Urwa an abihi an Aisha qalat kana an-nabi sallallahu alaihi wasallam yuhibbu al-halwa wal asala. Wannan hadisin shi ma sahihi ne, Bukhari da Muslim suka wato ainihin ruwaito shi. Hadisin Hisham bin Urwa daga babansa Urwa bin Zubair daga Aisha qalat tace kana nabi sallallahu alaihi wasallam yuhibbu al-halwa, manzo sama yana son alawa. Mene alawa? Abubuwa masu zaki. Kaga alewa ya shiga, abinda ake cewa alewa. Mene alewa? Shuga ne da lemon tsami ake haɗawa, sai a zo a ja shi a abin nan ɗinsa. To kaga irin su sweet ya shiga, irin su chocolate duk sun shiga cikin halawa. Duk abubuwa masu zaƙin nan suna nan kala-kala, mu ba mu da shi ne. Laraba sun fi mu zaƙi, mu kuma mun fi su daɗi, mun fi su test, miya ta ji magi sosai. Amma su kuma zaƙi dai, shagunan zaƙi in ka shiga za ka yi mamaki, ka shiga wani shagon zaƙin ba ka son fita. Kuma yana da tsada, akwai masu asala da kuma zuma. Ina son zuma. Kaga ba wanda ya haramta mana jin daɗi fa. Qul man harrama zinata llahi allati akhraja li ibadihi wat tayyibati min rizqi. Ba wanda ya haramta maka ka ji daɗi, sai dai in baka samu ba. Sai dai an haramta maka almubazaranci, shine walakanta dukiya. To kaga kenan halatta a ce alawa, a sha alawa kuma a sha wato ainihin zuma. Zuma shine kamar shuga a ɗakin. حدثنا الحسن بن محمد الزعفراني قال حدثنا الحجاج بن محمد قال قال ابن جريج أخبرني محمد بن يوسف أن عطاء بن يسار أخبره أن أم سلمة أخبرته أنها قربت إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم جنبا مشويا فأكل منه ثم قام إلى الصلاة وما توضأ. Wannan hadisin shi ma ingantacce ne, Nasa'i ma ruwaito shi. Hadisin Ata bin Yasar ya ce anna Umma Salamata, Ummu Salama akhbaratu, wato matar manzo Allah sallallahu alaihi ta bashi labari annaha qarrabat ila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam jamban, ta kusanto wa manzo Allah sallallahu alaihi wani yankin nama babba mashawiyan gashishi. Asalin jamban shine kuibi, to naman da aka yanko ake nufi da aljambu a nan, ana nufin qit'atu lahmi shatin kabiri, naman rago, wani yanki na naman rago mai girma. To sai ta yanko masa mashwiyan, wato shine gashasshe wanda aka gasa shi da wuta. Kasan muna da matbukan shine mai dafeffe, muna da makaliyan kuma shine soyayye. To wannan mashwiyan gashasshe. Fa akala minhu, sai ya ci daga wannan nama din. Thumma qama ila salah, sannan ya tashi zuwa ga sallah, wa ma tawadda, bai sake alwala ba. A sai cin nama baya warware alwala. Ya halatta ka ci nama, kuma idan kana da alwala ka je ka yi sallan ka haka ba sai ka sake ba. Amma da a can baya manzo sama ya ce duk wanda ya ci nama ya sake alwala. Eh, to sai ya zama in dai naman an dafa shi, nama dafaffe ko soyayye ko gashashe, in ka ci za ka sake alwala na kowace dabba ne. Amma in wanda ba a dafa ba, ba a gasa ba, ba a soya ba, busasshe irin wanda ɗazu ne bayanin sa, to shi in ka ci ba za ka sake alwala ba. Amma daga baya sai aka soke wannan hukunci. Ce kana akhir al-amrayni min Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tarkul wudu'i mimma masathu an-nar. Ƙarshen al'amarin guda biyu na manzo sama, ƙarshen al'amarin shine baya sake alwala in ya ci abin da wuta ta taba, ko da nama ne. To sai ya rage saɓani a naman raƙumi. Shi naman raƙumi in ka ci za ka sake alwala ko ba za ka sake ba? Mafi yawan malamai suka ce ba za ka sake ba. Malikiya, Shafi'iyya, Hanafiya suka ce ai an ce a ƙarshe manzo sama baya sake alwala don ya ci abun da wuta ya taɓa, wato in ya ci nama kenan baya sake alwala. Sai Hanabila kuwa suka ce a'a, sauran dai naman dabbobi ba a sake alwala, amma raƙumi ana sake alwala in an ci. In an ci ana sakewa. Me dalili? Saboda wani ya zo ya tambayi manzo sama ya ce ya Rasulullahi, idan na ci naman raƙumi in sake alwala? Yace ka sake. Yace in na ci naman tinkiya fa? Yace in ka ga dama. Kaga kenan baya warware alwala. Sai suka ce to naman raƙumi an ware shi daga cikin namomi, wannan shi yake nuna ko ɗanye ka ci ko dafaffe ko gasasshe ko soyayye da ka sake alwala. Wannan maganan kuma ita tafi rinjaye. Amma kun ga masawan Malikiya a Ishmawi ya ce wala bi lahmi wala bi akali lahmi jazurin, alwala ba ta warwarewa in ka ci naman raƙumi. Naman raƙumi duk da ana fassara shi tsohon raƙumi, ko tsoho ko ba tsoho ba, ba ta warwarewa a wajen a masawan Malikiya. Amma dai hadisi ya inganta cewa yana warwarewa, alwala tana warwarewa. Wannan ya ci nama, ba bayyace wani irin nama ba ne ba. Ba cewa mutum ne wanda ana karɓan hadisinsa, sai aka masa gobara, littattafansa suka ƙone, sai zo yana faɗan hadisin da ka sai ya samu ikhtilafi, sai dinga kurakurai wajen faɗan hadisin, to sai aka daina karɓan hadisinsa. Amma in an tabbatar kafin ya samu wannan matsalan littattafansa su ƙone, ka ɗau hadisi a wurinsa, to za a karɓa. Amma ba littattafansa sun ƙone, ba za a karɓi hadisinsa ba, don daɗin karantawa yake yi a jikin littafin. To littattafan sun ƙone, sai dan ana bayarwa da ka kuma yana kurakurai, bai da ƙarfin hadda. Qala ya ce akanna ma Rasul sama shiwa'an, mun ci gasasshen nama tare da manzala sama fil masjidi, a cikin masallaci.
Kaga akwai matsala biyu kenan. Ya halatta a ci gasasshen nama, sannan ya halatta a ci nama a masallaci. Ya halatta a ci abinci a masallaci, amma kar a ɓata masallaci, kuma kar a mai da masallaci wurin cin abinci. A'a, ba wurin cin abinci, wurin sallah ne, amma in ta kama a ci kuma sai a ci, ko nama ko ba nama ba. حدثنا محمود بن غيلان قال أنبأنا وكيع قال حدثنا مسعر عن أبي صخرة جامع بن شداد عن المغيرة بن عبد الله عن المغيرة بن شعبة قال: ضفت مع رسول الله صلى الله عليه وسلم ذات ليلة فأتي بجنب مشوي، ثم أخذ الشفرة فجعل يحز فحز لي بها منه. قال: فجاء بلال يؤذنه بالصلاة فألقى الشفرة فقال: ما له تربت يداه. قال: وكان شاربه قد وفى، فقال له: أقصه لك على سواك أو قصه على سواك. Hadisi ne ingantacce kuma Abu Dawud da ma ya rawaito shi. Hadisin Abu Sakhar shine Jami' bin Shaddad ya karbo daga Mughira bin Abdullah daga Mughira bin Shu'ba, shi sahabi ne na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam radiyallahu anhu. Kale ya ce: diftu ma Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na yi baƙonta daga addaifu ne, na yi baƙonta tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zata lailatin, wani dare, fa utiya bi jambin mashwiyin, sai aka zo masa da yankin naman rago mashwiyin gashashe. Thumma akaza shafarata, sannan sai ya ɗauki wuƙa, shine ash-shafara ko wancan hadisin wal yuhidda adukum shafaratahu wal yuriza bihatahu. Faja'ala yahuzzu, sai ya haɗu yana yanka wato ainihin naman. Fa hazzali biha minhu, sai ya yanka mini da wannan wuƙan, minhu daga wannan naman da aka gasa ɗin. Kuma nama yana da gasasshen nama, in kai zaka yanka ya fi daɗi. A ce ragon an gasa shi gaba ɗaya, kowa ga wuƙa kawai dinga yanka yana ci, yana yanka yana ci, yana ɗigan wato ainihin mai. Saboda haka in an riga ya yanka shi duk zai sha iska ne gaba ɗaya, zai sha iska. Amma in kai kake yankowa to yana can cikin ba iska, saman ne iska ta abin nan ta buge shi. Saboda haka kana yankawa da ruwa ruwansa da komai da komai kana ci. Sai ce to sai ya yanko mini wannan nama ɗin. Duk talauci ne yasa ba ma yi. Shine gaskiyar magana. Amma Laraba har yanzu suna yi. Haka ake dafa shi gaba ɗaya, ba a yayyanka ragon. A dafa shi duka. A gasa shi gaba ɗaya, a zo ana yankawa ana ci. A Nijar nan ma ana yi. A sa shi a cikin rami ma a dafa shi. A fito da shi ana yankawa ana ci. Ƙala ya ce faja'a Bilal, mu ma ana yi fa ba a yi ba, amma masu kuɗi ne suke, ba yawa ne. Faja'a Bilal, sai Bilal ya zo, yu'zinuhu bis sala, yana sanar da shi lokacin sallah yayi. Yu'zinuhu ay yu'limuhu. To Bilal ana cin nama, shi kuma ya zo yana cewa as-salah, lokacin sallah yayi. To da haka ga nama dai ana yankawa ana ci, shi kuma ya zo yana as-sala as-sala, lokacin sallah yayi. Fa alqa shafarata, manzon sama sai jefar da wukar kawai. Fa qala, sai ce malahu, wai me yake damun Bilal ne? Ana cin nama kan kaga dama fiƙo in ga abinci ka bari a gama cin abinci sai a yi sallah. Kuma haka wani la salata bi hadrati da'am. So da haka a gama cin abincin, kada mutum ya tafi sallan kuma hankalinsa yana kan cin abinci. So da haka wannan fiqihu ne, ka gama cin abincin ka je kai sallah. Sai ce me yake damun Bilal ne? Tari ba ya dawo, hannayensa sun dafa ƙasa. Wannan ana faɗansa asali mummunan addu'a ne, wato Allah ya talauta ka, shine ma'anar tari ba ya daka. Hannayenka sun dafa ƙasa, kaga dole akwai ƙura a jikinka, talaka kuma dama akwai ƙura a jikinsa. To amma Laraba suna faɗansa suka daina faɗansa a matsayin addu'a. Sai dai mutum ya baka haushi sai ka ce tari ba ya daka, ka dafa ƙasa. Ko kuma in abu ya baka mamaki sai ka ce tari ba ya daka. To nan na mamaki ne, tari ba ya dawo, ya zai mana haka? Muna cin nama kuma yana ce mana a zo abin nan a tafi sallah. Ya dan jira a gama cin nama. Qala muhallu sha shine manzo sama ya ci nama wanda yake gashishi. Wa kana sharibuhu qad wafa, ya ce to gashin bakin manzo sama qad wafa ya cika, wato ya karu kenan. Asharib shine gashin baki, ana masa jam'i da shawarib, gashin baki mai yawa, ba gashin bakoki ba. Kaga gwaranci ne wannan kenan. Ko gashunan baki, ba a faɗan gashunan baki, gashin baki kawai, gashin baki. To da haka wa kana sharibuhu, gashin bakinsa ya kasance kad wafa, ya yi yawa. Fa qala lahu, sai ce aqussuhu laka ala siwaki, Zan rage maka shi ya Rasulullah a bisa aswaki, wato ninga sa aswaki ina yanke wanda ya karu akan aswaki. Au ko ce masa ya qussahu, ka rage shi ala siwakin, ya zama daidai aswaki. To kuma dama a sunna shine gashin baki rage shi ake yi, gemu ne ake barin sai yawa. Amma za su ce ku saba Yahudawa, ku rage gashin baki ku kaurara wato ainihin gemu. Eh, shi Yahudu yana barin gashin baki har ya rufe bakinsa, a wannan kazanta ne. Gemu ne ake bar so ya cika, gashin baki kuma ka rage shi sosai, amma kuma ba a yi da aske shi gaba ɗaya ba, don yana canja mutum halitta shi ma in ya aske shi duka. Imam Ali yana ladabtar da mai askewa duka, yana cewa kamata a ladabtar da shi. Kana nufin lokaci yayi? Eh, ta bari mu tsaya a nan to. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.